Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji a social media an fara yin sharhi kan makomar shari'ar masarautar jihar Kano a kotun koli bayan da kotun kolin ta yanke hukunci rikicin masarautar Gandu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. An fara yin sharhi a shafukan sada zumunta kame da makomar shari'ar masarautar jihar Kano wadda yake gaban kotun koli, inda mutane da dama suna ganin cewa Sige Aminu Ado Bayero ya tabbata. Abin da ya faru a shari'ar Sarkin Gwandu izina ce ga masu hankali, amma lokaci ne zai tabbatar da haka. Iya sadarar da aka kawo cikin hukuncin Sarkin Gwandu na cewa bai shigar da korafinsa tun farko ga gwamnati ba, iya nan kaɗai ta isa ta nuna Alhaji Aminu Ado Bayero shi sige shi ta tabbata, babu batun dawowa karagar mulki. Sarkin Gandu tun daga kotun jiha ya fara shari'a ɗinsa har zuwa Supreme Court, har zuwa kotun koli, amma ƙarshen kotun ta ce tsawon shekaru 19 da yi yana bin hakinsa duk kamar yayi a banza, domin kamata yayi ya fara shigar da korafinsa a gaban gwamna kafin ya je kotu domin neman hakinsa. Wanda rahotanni ya nuna cewa Aminu Ado Bayero bai shigar da korafinsa gaban gwamna ba kafin ya je kotu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura.